Wato ina ƙara jawo hankalin gwamnoni, akwai fa ajanda ga masu ƙarya suna. Kowane gwamna ya shirya, sun ce in dai gwamna ya hiddo ɗan takara, to su ma fa za su hiddo nasu. Wannan tsohuwar dama ajanda su ce. Saurara ka ji, bari ka ji abin da suke cewa. Sun ce dama lokaci ne bai yi ba, in lokacin ya yi abin da za a ci gaba da yi kenan. Bari ka ji huɗu ba farko, sannan in kawo mata biyu.
'Yan agaji a ci gaba da training, a ci gaba da shiryawa. A matasa, ba ja da baya, forward ever, backward never. Ba lokaci yana zuwa, kada ku yi gaugawa. Akwai lokacin da za a zo a baje tsakanin tsakuwa da aya, kowa a gane shi. Za a yi walƙiya, kowa a gan shi. Wanda ya riƙe sunna ya riƙe, wanda ya taimaki addini ya taimaka, wanda kuma yake jin ya shirya, ya sha bidiya, ya koshi, ya cika cikinsa, ya kwada, ya bambara, ya sha guba, Allah ya bada sa'a. Akwai sanda za a yi amanta da ƙarfin Allah madaukin sarki.
To wannan lokacin da suke cewa lokaci na zuwa, to yanzu sun ce lokacin ne yayi. Saurara ka ji.
Honorable Kamis Hashim Maje, Honorable Councilor, insha Allah. Muna nan muna list. Kowane gwamna ya tsaye da wanda zai tsaya. Mun kuma za mu tsaye da namu mu ma. Billahi allazi la ilaha illa huwa, muna nan muna list. Wanda za mu daga hannunsa, mu ma za mu daga, lokaci ne. Wallahi in na daga alaramma na ce wallahi kansila a Maje, wallahi sai ka ci kai ma in Allah yadda.
Shin yanzu magana da nake gaya maku ya kamata ku hankalta ko bai kamata ba? Kaga yanzu ja ne da gwamnati kawai, abin da suke so, mi suke so su yi? Kun ga ƙaryar sunnar da aka yi, aka kafa shari'ar ƙaryar nan ta Zamfara, wallahi ta hanyar siyasa suna fara cin mulki, daga nan za a fara kaddamar da magana shari'a. Duk wanda ya zama bai irin aƙida su, wallahi sai sun datse mashi kai. Kun ga abin da ake yi Afghanistan da abubuwan da ake yi ƙasashen Larabawan nan, wallahi azimi shi suke so su kawo. Kuma in ya shigo Afirka, to sai mun ce Larabawa ma ba su iya ba. Saboda ka riƙe, duk wani abu na ta'addanci in ya shigo Afirka, to sai an nuna ko ina ba a iya ba sai nan. Kidnapping kaɗai ya ishe ka aya. Ai an daɗe ana yin kidnapping ƙasashen duniya, amma can ba a kama kowa sai wanda ya kai a kama shi. Kuma idan aka kama shi, lafiya kalau za a zannar da shi, sai ranar da aka kawo kuɗi sai a sake shi. To amma nan har almajirai ana tattarawa a yi masu kuɗin goro, a ce 5,000 5,000. Billahi lazi, akwai mata almajirai da aka tare, aka shiga daji da ita, aka ce tunda almajirai ne an masu kuɗin goro 5,000 5,000. Kuma za a hasko bidiyo ana bugun mutum a nan.
Gare ku.
Kuma anan suna yin sai sun anshi kuɗin ma kuma su ƙi sakin mutum, ko kuma bayan sun anshi kuɗin su kashe shi.
Gare ku.
To daga ƙirƙirar wannan abun na Zamfara na ƙarya da aka yi, daga nan ne fa aka raba kan al'umma na ƙasar nan. Daga nan aka farraƙa mu da zaman lafiyar mu na Kiristoci, sannan kuma aka maida abin cewa abu ne kawai na 'yan ƙaryar sunna. Saboda a lokacin da aka yi wannan tsarin, ka je duk inda suke wannan kamfe na wannan siyasa, zaka ga ya koma mumbarin su na wa'azin ƙaryar sunna. Kawai zaka ga kabbara ake wurin, hada masu jan baki da komi. Mumbarin kamfe din ya koma wa'azin ƙaryar sunna. Kai kila baka da wayo aka yi abun. To shine suke so yanzu su shigo ta siyasa su maido wannan abun. Shi yasa kaje yanzu suke gaya ma gwamnoni cewa wai in gwamna ya daga dan takarar shi, su ma za su daga nasu. Ga yanan kuma sun fara dagawa, su daga na gwamna, su daga na dan majalisa, su daga kaza, duk sai mun kada su da yadda Allah.
Insha Allah.
Kawai mutum muke so na kirki wanda zai ma kowa adalci, ya zama na kowa ne, ya ma 'yan izala adalci, ya ma 'yan ɗariƙa adalci, ya ma 'yan shi'a, ya yi ma kiristoci, ɗan ƙasa ne, ya taimaki duk wanda zai taimaka. Amma wani ya zo da wata ƙarya ƙungiya guda ɗaya, wallahi ba zai kai labari ne. Ni ke gaya muku wannan magana. Amma mu zuba da mu da ku, ku gwamnoni ku ci gaba da ɗaga wanda za ku ɗaga, amma ku sani masu ƙarya suna za su riƙa ɗaga nasu. Gashi nan sun sanar da ku.
Ƙwarai ku.
Ina fata Allah shi taimake mu.
Amin.